Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa tare a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri naku na Kowane Gauta. Shirin da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar na ya ba su dama. Sunana Abdullahi Lawal Dalhatu, ciki yardar Allah zan jagoranci shirin tare da tallafin abokin aiki.
Masu sauraro, Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta.
To sai a biyo mu domin jin abin da shirin ya ƙunsa. To Salisu, barka da wannan lokaci.
Barkanmu dai Abdullahi, ya juma.
Alhamdulillah, ya kujiba kujiba ɗaurin aure.
Ina ka bar ango?
To ango yana can yanzu ana shirye-shiryen yadda za a kai amarya insha Allah.
To Allah ya sanya alheri, dan uwa ne ya angwance da amarya Shamsiya Haruna.
To da fatan Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kawo zuri'a tayyiba, waɗanda kuma suke gangaba yi da 'yan gaba muna fatan Allah ya tabbatar musu da alkhairi.
Amin ya rabbil alamin.
To Salisu, me ake ciki ne dangane da al'amuran siyasa ko in ce zaɓe?
To Abdullahi, kafin mu kai ga jin ra'ayoyin 'yan siyasa kamar yadda al'adar shirin take, akwai sanarwa da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fitar ajiya na ƙarin wa'adin ranakun karɓar katin zaɓe ga waɗanda suka sabunta rijista ko kuma suka yanki sabuwar rijista a kwanakin da ya gabata.
Ka san da hukumar zaɓen mai zaman kanta ta ƙayyade ranar 22 ga wannan watan na Janairu ne zai zama ranar ƙarshe na rarraba wannan katin.
Bayan buɗe karɓa daga ranar 6 ga watan Janairun ba.
To kuma sai yanzu aka samu bisa wasu dalilai sai aka samu aka ƙara wani adadin lokaci.
Har zuwa 29 ga watan Janairun da muke ciki, ƙarshen wata kenan ko?
Wato kenan an ƙara mako guda daga kan ranar da suka sa ta 22 ga watan.
To wannan ƙari kuma kamar yadda kace akwai dalilai, ya biyo bayan yadda ake ta ƙorafe-ƙorafe na cunkoso da ake samu a cibiyoyin karɓar waɗannan katina.
Kan wannan ƙorafe-ƙorafe na cunkoso ne ma hukumar zaɓen mai zaman kanta ta fito da tsarin cewa za a kai katunan mazaɓu duk inda kake zuwa akwatin ka dangwala ƙuri'a, insha Allah za a kawo katunan nan kan akwatin zaɓensa da inda ake zuwa a dangwala ƙuri'ar domin a sauƙaƙa wa mutane su samu su kowa ya mallaki nasa.
Saɓanin da sai ka yi tattaki watakila ka shilla wata unguwar.
Wani guri nesa ba kuma ka je sannan kai fama da cunkoson mutane da wani abu makamancin haka.
To Abdullahi, da wannan kuma mu tsallaka ga 'yan gwagwarmaya, abokan siyasa kenan ko?
Kwarai da gaske kuwa.
Za mu fara da batun nan na kwarmata nan da Honorable Gudaji Kazaure yayi, wato wakilin Kazaure, Roni, Gwiwa da 'yan kwashi.
Da 'yan kwashi ba.
A zauren majalisar tarayya. Ka san ya bankaɗo wani asiri da ya ce tun bayan kafa shi shugabantar wani kwamiti na wasu kuɗaɗe dala biliyan 89.
Wanda wannan kuɗi ya isa a yi kasafin ƙasa na wasu shekaru masu dama.
Babu shakka. Ka san to wancan batu ya haifar da cece kuce ga al'ummar ƙasa. Illa dai iyaka waɗansu na ganin babu maganar wannan kuɗi. Wasu kuma na ganin idan har ma akwai, to wannan kuɗi bai kai yawan abin da shi Gudaji Kazaure yake butu akwai su ba.
To amma kuma inda gizon yake sakar, ya yi wannan maganar a karan farko, ya ƙara zuwa ya jaddada ta a karo na biyu, ya ƙara zuwa kusa ya jaddada ta a karo na uku, amma duk da haka wannan shiru da aka samu daga ɓangaren gwamnati da babban banki ya fara jawo hankulan mutane kan maganar, suka fara tunanin shin anya ko babu ƙanshin gaskiya.
Ai an ce wai idan babu rami idan ya kawo To wannan dalili watakila shi ya haifar da ɗan takarar wakilcin tarayyar a ƙaramar hukumar Kumbotso cikin jam'iyyar PRP.
Me ya kawo maganar rami? Mai alamar makulli, kana magana Honorable Khalid Shatima Khalid kenan.
Ya ce ba zai zauna ba.
Akan haka ne ma ya bawa gwamnatin adadin wasu awoyi kan cewa lallai lallai su fito su mai da martani, ko gwamnatin ko kuma babban bankin ƙasa, in ba haka ba kuma zai gurfanar da su a gaban shari'a.
Ga wanda ka kira ka ba wa aiki ya ce ya nemi ya ganka ya kasa ganin ka. Duk wani fulogai da ake faɗa sun toshe duk wata hanya. To me suke tsoro su kansa? Ya kamata shugaban ƙasa ya tambayi kansa menene ake tsoro da ba a so ya zo ya zauna da shi da Gudaji wanda ya ba amanar shugabancin wancan kwamiti da za su jagoranci wannan aikin amanar da aka ba su. Ina so in kira gwamnatin tarayya cewa na ba ta awa 24 ko dai a ɗauki mataki.
Akan waɗannan manyan zarge-zarge da Honorable Gudaji yake yi ga CBN ƙarƙashin Emefiele, idan ba gaskiya ba ne waɗannan badakala da yake faɗa cewar an yi, to gwamnati ta hukunta shi. Idan ba haka ba, a cikin awa 24 za mu shigar da ƙara ga gwamnatin Najeriya, domin ba za mu yadda a lokacin da talakawa suke cikin masifa, talakawa suke rasa cin, suke rasa magani a asibiti, suke mutuwa saboda ba su da kuɗi naira 100, 200, 500 da za su bayar su kula da lafiyarsu, a ce ga ko waɗansu mutane tsiraru sun dabaibaye tattalin arzikin Najeriya, sun mai riƙon huhun goro, kuma ana kallo.
Honorable Khalid Shatima kenan, ɗan takarar wakilcin tarayya
a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PRP ba a ƙaramar hukumar Kumbotso. Salisu, da wannan kuma bari mu ɗauki kalaman Abbas Sarkin Yaƙin Ganduje, wanda yake magana dangane da abubuwan da suka faru tsakanin ɗan takarar gwamnan jihar Kano da kuma uwar ɗakin wato shugaban hukumar tsaro ta farin kaya, wanda Abbas Sarkin Yaƙin Ganduje yake cewa ba su yi mamakin yadda 'yan Kwankwasiya suka yi wa mai ɗakin na shugaban DSS ɗin wannan abu ba, saboda tarbiyyarsu ta nuna ba wannan ne farau ba.
Ni ba zan yi mamaki ba abin da 'yan Kwankwasiya suka yi, saboda wannan abin da suka yi wannan matar, sun yi wa Malam Pantami, bayan haka sun yi wa Sule Lamido, sun zo wannan mata aure ce da mutuncinta, sun zo ita ba 'yan siyasa ba, sun daddaki motocinta, suna gaggaya mata buƙaƙen magana.
Waɗannan abubuwa da kake ambatawa da kai aka yi kenan?
Duk da ba a yi da ni ba, akwai wanda aka yi ma'aikatan cikin iyafat wanda suka zo suka gaya mana, suka ce a gaban su aka yi. Kuma su 'yan Kwankwasiya har hanya za ta haɗa su da wani mutumi kowaye sai sun ci mutuncinsa.
Kuma abubuwa nawa ne wanda ake zargin kuma kuna yi wanda kuke wuce gona da iri?
Kowane ne, mu ba ma irin wannan, mu muna bin abu bisa doka da da'a da tarbiyya. Kuma in Allah da Abba Kabir Yusuf, kai da kujera sai da kujera aski kawo a juya ka.
Matashi Abbas Sarkin Yaƙin Ganduje kenan, ɗaya daga cikin magoya bayan jam'iyyar APC a nan Kano. Wanda kuma da kalaman nasa, Abdullahi, mutsallaka ga ziyarar nuna goyon baya da ake kaiwa kwamishina na ma'aikatar ayyuka na musamman
Kabiru Muhammad Tarauni kenan.
To a wannan karan, Abdullahi, mun ji wata ziyara da ya karɓa daga ƙungiyar rundunar dakarun Baba Ganduje Youth Marshal.
A daidai wannan ziyarar ne muka ji ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar, wato Mansur Usman Tarauni, wanda yake cewa sarin rawar da shi Kabiru Muhammad Taraunin yake takawa domin ganin samun nasarar jam'iyyar APC yasa suka ga dacewa lallai su mi kai masa wannan ziyara ta musamman domin ba shi ƙwarin gwiwa.
Mai girma kwamishina, ni wannan ƙungiya dakarun Ganduje Alheri Youth Enlightenment Portfolio Local Government ƙarƙashin jagorancin Aminu Komanda, ƙungiyar da ya ƙirƙiri Karota, ya ƙirƙiri 'yan alli, ya ƙirƙiri 'yan corporate security a ƙarƙashin wannan gwamnati mai albarka, wanda kuma muka ga irin tafiyar ka yayi daidai da irin ɗabi'un da muka sa gaba. Wannan office da ka gani, office ɗinka office ne mai muhimmancin gaske, wanda a wannan gida mun zo da abubuwa da dama kafin a ce zuwanka, amma Allah bai ba wanda muke sare a wannan tafiyar ta wannan karnin na wannan zuwan naka, office ɗin nan zai motsa, zai yi abin da ya kamata kamar yadda muke so. Wannan harka mu da muke yi, duk inda muka ga wanda yake kishin jam'iyya, to muna ba da priority a wannan gurin. Mu mun yadda da cewa kai mai kishin wannan tafiyar ne, mai kishin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne.
Bayan kammalawar shugaban ita wannan ƙungiya ta dakarun Baba Ganduje Youth Marshal, wato Mansur Usman Tarauni, sai shi ma Honorable Kabir Muhammad Tarauni ya mayar da martani kamar haka.
Hakika kuna ba da gudunmawa mai ƙarfi duk lokacin za a yi wani taro ko za a yi wani haɗuwa ta siyasa, kukan fito da dakarunku ka gan su birjik kamar barbela, ko ina za ga sun riga sun yi attention, suna jiran command daga wajen babban commander Aminu Salisu Kofar Mata. To muna yaba muku. Sannan ina ƙara jan hankalinku, yadda na san ku da dagewa, mu ƙara dagewa, mu ƙara kuma tabbatar mun ɗaura ɗamara na yaƙi irin na siyasa a 2023 Allah yadda. Wannan yaƙi na siyasa za a yi shi da ruwan ƙuri'a. Ku tabbatar cewa ƙuri'unmu an kaɗa jam'iyyar APC, an kare akwatuna, sannan duwan shikinci ba mai da shi a wannan jiha ta mai albarka ba, har sai mun tabbatar ɗan takararmu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ci zaɓe da Allah.
To kaji kwamishinan ma'aikatar ayyuka ta musamman kenan, Honorable Kabiru Muhammad Tarauni, a yayin da yake karɓar baƙi na musamman da suka kai mai ziyara.
To Abdullahi, da yake batun da shi kwamishina na ma'aikatar ayyuka na musamman Honorable Kabir Muhammad Tarauni ke yi, duka dai bai wuce ganin cewa jami'ar APC ta ɗore akan wannan mulki, musamman a wannan zaɓe da ke tunkaron mu ba.
Kwarai da gaske.
Wannan ta bawa Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa, wakilin al'ummar birni a zauren majalisar tarayya kuma ɗan takarar gwamna
a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADP mai alamar littafi,
ke ci gaba da bayyana wa duniya irin ayyukan da ya samarwa al'ummar jihar Kano, ba wai iya ƙaramar hukumar birni kaɗai ba.
Akan irin wannan batu ne muka jiyo shi a yayin wata ziyarar bazata domin duba ayyukan waɗansu tituna a cikin ƙaramar hukumar birni.
To a yau mun ji shi yana bayyana gamsuwa bisa aikin wani titi da ya taso daga yankin Jambulo har zuwa unguwar da ke kewaye da gidan zu a nan Kano.
Jama'ar wannan unguwa ta Tukuntawa mai albarka, gode muku, mu gode ma Allah. Lokacin da muke yaƙin neman zaɓe, wannan hanya tana cikin wurin da ba alkawari dai ba, amma a zuciyata ne wa Allah alkawarin ya bani ikon yin ta, domin kamar yadda na faɗa a baya, tun muna yawo a keke aka zo ake hawa ɗan acaɓa, ake hawa babur, aka fara shiga mota. Wannan hanya hanya ce da muke binta. A don haka yau muka ɗauko inspection na wannan aiki da ake. Tuni wani ya taso daga hauren wanke ya zo masallacin Juma'a. Satin da ya wuce an fara wani daga inda wancan ya tsaya ya zo ƙarshen Jambulo bayan kasuwa. Yau kuma da ikon Allah da girman Allah, wannan da ake yi zai taso daga can bayan Jambulo ya taho ta wurin AA Rano, ya tsallako ya biyo ta wannan waje ya dangana da gidan zu.
To kaji Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa kenan, ɗan takarar gwamna a cikin tutar jam'iyyar ADP mai alamar littafi.
Yana wannan batu ne kuma a lokacin da ake ci gaba da samun masu goya masa baya, musamman ma hadiman gidansa irin su Ilyasu Koki.
Wanda ke ganin cikin ƙanƙanin lokaci Sha'aban Ibrahim Sharaɗan ya mamaye lunguna da sakunan jihar Kano duba da kyawawan manufofinsa da yake shirin gabatarwa ga al'ummar jihar Kano.
Dole mu yi Allah godiya. Duk inda ka zaga, mata da maza da samari da 'yan mata, magana Sha'aban aiki.
Kuma ana ta jefa ƙalubalen cewar kamar tafiyar taku iya kawai akan hanya ne, matasan da wai ko ƙuri'a ba su da su.
Matasa da suke da ƙuri'a a hannu su ne suke mana magana. Duk inda ka zaga kasuwanni, magana Sha'aban aiki. Duk wani babba da yake jihar Kano, in dai ɗan kasuwa ne, yana tare da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Ba don komai ba, duba da zai farfaɗo da halin da kasuwanci yake ciki a yanzu.
Kali kasuwancin yake.
Kasuwanci ya faɗa wani hali yanzu. Ka duba ka gani yanda kamfaninnikan da suka durƙushe, Sha'aban ya ce zai farfaɗo da su, ya ɗauko irin su Shamsu Wali, irin su Naziri ya Sha'ibu Aujira Alƙali Tarauni, ayi Shamsu Dini a Geza Local Government, Gabasawa ayi Naziri ya Aujira Alƙali, su ne amsa a jihar Kano.
Amma baka ji guraren da kake faɗa duk ana gani jam'iyyar taku tana fama da rikice-rikice ma.
To rikici wannan iri? Wayancan ma da suka zo daga Gezawa magana ake yi, mun san daga inda aka turo su. Wannan bawan Allah ɗan takarar ya riga ya karɓi ne, shi za ga ana ta wannan rigingimu.
Malam Ilyas Koki kenan, ɗaya daga cikin hadiman siyasar gidan Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Da wannan kuma sai mu tsallaka ga Abdullahi Rinji Gwalako.
Wanda muka jiyo shi yana cewa a tarihin siyasar Kano ba a taɓa samun ɗan siyasa mai nagartar sanatan Kano ta Arewa ba, wato Honorable Barau I Maliya.
Wanda har ma yake ganin a dalilin shi Barau ɗin kaɗai jami'ar APC na iya lashe dukkanin kujerunta a wannan zaɓe da ke tunkaro mu.
A tarihin Najeriya ba a taɓa yin sanata irin Sanata Barau Jibrin ba. Yau ka dubi jiragen ruwa da ya kawo, ba sanatan da ya taɓa yin irin wannan abu, sai a wasu ƙasashen muke gani. Ba abin da za mu iya cewa Sanata Barau Jibrin sai dai Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da ƙoƙo masaki, ai gawuna da garo, in ji mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. Al'ummar Kano ta Arewa a fito ai gabaki ɗaya jam'iyyar APC jihar Kano, dalilin Sanata Barau Jibrin jam'iyyar APC za mu ci zaɓe kafin ƙarfe 12. Kano ta Arewa kan ƙarfe 10 an faɗi sakamako, Sanata Barau Jibrin ya koma sanatan Kano ta Arewa. Idan ya koma wannan kujerar, muna mai kyakkyawan yaƙini wata gwaggwaɓar kujera a majalisar tarayya Allah zai kawo ta. Shi yasa mai girma Sanata Barau Jibrin, irin ayyukan da kake yi, Allah kada ya gaji da abin da kake yi, Allah ya sake dafa ma. Shi yasa jam'iyyar APC za a ci zaɓe a jihar Kano, a Kano ta Arewa, ai Murtala, ai Gawuna.
To kaji Abdullahi Rinji Gwale kenan, ɗaya daga cikin shuhada'un tafiyar gidan Sanata Barau.
To sai dai Abdullahi, wataƙila su ma fa mutan Tarauni suna dab da darawa, domin ko wakilinsu a zauren tarayyar Honorable Hafizu Ibrahim Kawu yana gayyatar dukkanin al'ummar da ke da ruwa da tsaki a wannan yanki domin bikin ƙaddamar da aikin wani titi da ya tashi daga nan titin Court Road zuwa waɗansu sassa da ke wannan yanki.
Al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni sun ta koke-koke akan lalacewar hanya da ta tashi daga Court Road zuwa 'Yan Kifi, da kuma hanya da tashi daga Court Road ta wuce ta Darmanawa, daga Darmanawa ta je Karkasara, daga Karkasara ta wuce 'Yan Katako a Na'iba. Ta haɗa mazaɓu guda biyu, mazaɓar Darmanawa da mazaɓar unguwar Gano. Sannan waccan kuma ta Court Road ita ce ta mazaɓar Babban Giji. Wannan hanyoyi sun mutu, suna cikin wani yanayi. Ba ma 'yan ƙaramar hukumar Tarauni ba, duk ɗan jihar Kano wanda in ya shigo Kano yake biyowa ta wannan wuri ya san inda hanyar nan ta lalace. To cikin godiyar Allah, tunda Allah shi yake yi ba mu muke yi ba, Allah ya sahale mana ya ba mu iko, aikin hanyar nan ya fito, wanda nan da ɗan kwana biyu za mu zo mu kaddamar. Za a shimfita kwalta Dunlop a wannan wuri a gyara hanya yadda take kamar a baya. Duk waɗannan hanyoyi wanda gwamnatin tarayya ta ba da kuɗi sama da biliyan 2 da wani abu domin a zo aikin wannan hanyoyi. Ina wannan 'yan ƙaramar hukumar Tawa albishir cewa wannan aiki ya fito kuma za mu zo mu kaddamar da shi. Kuma ina son gaya musu cewa an fara wannan aikin da yadda Allah haka za a karasa wannan aiki ba tare da ɓata lokaci ba, saboda mu al'umma ne a Gabanmu.
To Abdullahi, yayin da Honorable Hafiz Ibrahim Kawo, wakilin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni a zauren majalisar tarayya, ke wannan gayyata, can daga yankin Kabo da Gwarzo ɗan takarar majalisar yankin ne a jam'iyyar SDP, wato Honorable Rabiu Adamu Gwarzo.
Ina miƙa godiya da bangajiya ga waɗanda suka halarci ba da tuta ga 'yan takara na jam'iyyar ta SDP, wanda da taron ya samu halartar zuwan Prince Adewale Adebayo.
Ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar ba?
In yi wa mutanenmu godiya da bangajiya a bisa taro da aka yi jiya, sannan kuma ina miƙa ta'aziyyata ga mutanen Rogo a bisa rashi da aka yi, waɗanda kuma suke a kwance Allah ya ba su lafiya.
Taron me?
An yi taro na ba da tu wa 'yan takara tare da ƙaddamar da takararmu mu da mai girma gwamna Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa mafitar Kanawa.
Ba ta ina al'umma za su karɓi jam'iyyar taku SDP, sakamakon ana ganin kamar akwai manyan jam'iyyu da ake gani su ne kamar giwayen da za su iya gwabza?
To ai ka san ita ma wannan babbar jam'iyya ce. Kai ma ai ka ga abin da aka yi a garin. Ga taro nan an cika titina ko ina Zaria Road.
Rawa kamar ka taka a baya kake ganin al'ummomin Kabo da Gwarzo sun baka dama za ka yi fiye da wanda kai a baya?
Al'umma ta sun fi sanin wacce rawa na taka, su ya kamata su zo su faɗi abin da ne domin su suka tsaida ni. Ina ba al'umma haƙuri a bisa 'yan abubuwa da suka faru na rashin tsari, sakamakon muna da wani irin shugabanci wanda mu muna bibiyar kowa amma mu ba a bibiyan mu.
To kaji Honorable Rabiu Adamu Gwarzo kenan, mai takarar majalisar tarayya a ƙarƙashin tutar jam'iyyar SDP a ƙananan hukumomin Gwarzo da Kabo.
To ba wai shi kaɗai ba Abdullahi, domin ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Birni, Honorable Muntari Ishak ya kasai a jam'iyyar APC. Bayan dawa daga ibadar Umara ya samu tarba daga masoya da magoya baya.
Kwarai da gaske, akan wannan ne muka jiyo ɗaya daga cikin hadiman sawa Ado Abdullahi ya kasai, wanda kuma shine ke zaman shugaban ƙungiyar nan ta APC Media Forum Gawuna Gara.
Na cewa ai wancan gangami ya biyo bayan irin nagarta da kuma gamsuwa da al'ummar yankin Birni suka yi ga shi Honorable Muntari Ishak ya kasan.
Har ya ƙara da cewa wannan yana nuna cewa zai ci zaɓensa ba tare da hamayya ba.
Jagoran birni Alhaji Dr. Muntari Ishak ya kasai ya dawo da ƙasa mai tsarki. Mutanen ƙaramar hukumar birni sun fito da yawa sun taro shi, motoci ta hawa private sama da mota 300 suka taro shi. Duk wannan ƙauna ce da nuna murna na dawowarsa. Na godiya ta musamman da shugaban ƙaramar hukumar birni Honorable Faizu Alfindiki, gwamnan ƙaramar hukumar birni, da mataimakinsa Alhaji Muhammad Dan Bello Aminu, ga kwamishina da yada labarai Kwamar Muhammadu Garba ya kasai, MD Karota Honorable Dr. Baffa Babba Dan Agundi, da ND Honorable Alhaji Uba Zubairu, da shugabanci na ƙaramar hukumar birni na jam'iyyar APC, da shugabanci na ya kasai, da Shehu Aminu da ya yi ƙoƙari ya tara 'yan tare a makarantar mu ta 'yan mata suka tari wannan dimbin jama'a, da duk wanda ya halarci wannan na magodiya ta musamman. Allah saka da alheri, Allah ya nuna ƙauna, Allah ya kai mu ranar zaɓe.
Me wannan tarowar tasa take nufi ga al'ummar ƙaramar kuma?
Wannan ya haska mana in Allah ya yarda mu za mu ci nasarar zaɓe, kuma ya haska jagoran mu na ƙaramar hukumar birni yana zaune lafiya da kowa, waɗanda ba sa jam'iyyar masu murna da dawowarsa.
To kaji Abdullahi, Ado Abdullahi ya
kasai kenan ba hadimi a gidan Honorable Muktar Isa
kuma shugaban ƙungiyar APC Media Forum
Gawuna Garo Kano Municipal.
Haka yake. To sai mu tsallaka ga ɗaukar kalaman Zula Daina Adamu da aka fi sani da Tero.
Yawwa, da wanda ya fito daga yankin Hotoron Arewa ba.
Ya ce kaf a wannan yanki babu wani abin a zo a gani na aikin da na Honorable Nasiru Ali Ahmad ya yi. Ya ce maimakon haka ma sai tarin fastoci da aka cika gidajensu da su.
Da unguwanninsu ba.
Dan majalisar nan namu na Nasarawa Local Government Nasiru Ali Ahmad ba abin da ya mana, ba za mu zaɓe shi ba sai mun buga shi da ƙasa, saboda sai dai ka zo a zo a tafa man liƙe-liƙen fasta, to ba abin da ya mana, saboda haka ba za mu zaɓe shi ba.
Amma duk ina aikace-aikacen da al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa ake bayyana cewa ya gabatar?
To wani aikace-aikace? Ba wani aiki da ya yi. A ganan wannan daidai bypass ɗin nan, wannan kwalbatin an yi rubutu, ya yi mana alƙawari bai cika ba. Sannan kuma ka zo wannan hanyar tun daga kan Muhibba abin da ta shiga cikin yan dodo, ko yan dodo ba a Nasarawa Local Government take ba, in ba a Nasarawa Local Government take ba a cire mana ita mana. Kuma anan nake so in ja hankalin deputy gwamna, muna nan mun zo za mu fara kiran suna a Hotoron Arewa, saboda wannan kansila namu na nan Hotoron Arewa musu ba waɗannan ba abin da yake bacci yake kawai a cikin gida.
Amma baka ganin dama ana zargin cewar ba a ba su damar da za su gabatar da irin waɗannan aikace-aikace?
An ba su dama, kawai zuwa suka sauka kwanta a cikin gida, saboda haka za mu fara kiran sunaye.
Salisu, Kaji Ziladani Adamu Tero kenan daga yankin Hotoron Arewa.
Koke yake yi. To da wannan mu ɗauki kalaman Sale Kala Kawo.
Shugaban APC Media Forum kenan a nan jihar Kano, wanda ya zo da saƙo a madadin shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai ta jihar Kano, Labaran Abdul Madari.
Honorable Labaran Abdu Madari, wakilin ƙaramar hukumar Warawa, ya ce a meƙa saƙon godiya gaban gajiya da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakinsa kuma ɗan takarar gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ɗan takarar mataimakin gwamna Alhaji Murtala Sule Galadima Garo da kuma shugaban jam'iyyar APC Prince Abdullahi Abbas da mai girma sakataren gwamnatin jihar Kano Wazirin Gaya Alhaji Usman Alhaji da Alhaji Nasiru Ali Kwakoki da ɗan takarar sanatan mu mai girma AA Zaura da kuma dukkanin waɗanda suka halarci karamar hukumar Warawa, musamman Honorable Rabi Suleiman Buci da sauran al'ummar da suka yi rakiya ga mai girma gwamna suka shigo karamar hukumar Warawa lafiya suka fita lafiya. Sannan mai girma majority leader ya ce kar a gushe sai an maika saƙon godiya ga al'ummar karamar hukumar Warawa, mata da maza, wanda suka yi cincirindo cikin da'a cikin girmamawa suka tarbi mai girma gwamna da ɗan takarar mataimakin gwamna. Ya ce a maika saƙon godiya da jinjina gare su.
To kaji Sale Kala kawo, shugaban ƙungiyar APC Media Forum a nan jihar Kano.
Salisu, da wannan kuma mu saurari kalaman Sagir Isa Direba na jam'iyyar APC daga karamar hukumar Tarauni.
Ya ce a ɗan ƙanƙanin lokacin da Honorable Hassan Garban Ƙauye ya yi na jagorantar majalisar ƙaramar hukumar Kumbotso, ya yi tarin ayyukan da baki ba zai iya faɗa su a ɗan ƙanƙanin lokaci ba.
Ni inda nake zaune Mariri ne, Tsamiya. To akwai abubuwan alkhairi wanda yayi, jama'a ba sa fitowa su faɗi ayyukan alkhairin mutum, sai dai mutum ya koma gefe. Ita siyasa ba fa jawo hannunka za a yi ba a ce ka zo a yi da kai. In ka kawo kanka, in dai Garban ƙauye ne chairman ɗina na Kumbotso, wallahi zai yi da kai.
Nauyin da aka ɗora mutum ya sauke, kuma sai an shigo ana faɗin maganganu a
Ka san ai ita siyasa wanda bai santa ba shine yake mata wani irin lissafi ko kuma yake koma gefe yake nasa faɗa faɗin. Amma mu gadon siyasa muka yi, kuma mu duk inda muka zo idan mutum yana wanzar da ayyuka na alkhairi za mu faɗa. In muka ji mutane ko kuma wasu can yan adawa ko kuma yan hasada suna faɗa saɓanin haka, dole mu shigo mu ga mun kare mutuncin mai mutunci.
Saboda kuma gazawarsa suka gani shi shugaban ƙaramar hukumar Kumbotson suke ambata.
Ɗa ne shi a gurin su, ba haka ake ba. Ku zo gurin shi tukunna, idan kuka faɗa masa ga kaza ga kaza, idan bai yi ba sai ku yi wannan maganar. Akwai abubuwa da dama wanda Honorable Hassan Garba Farawa yayi. Akwai asibitittuka waɗanda ya gina a cikin ƙaramar hukuma a mazaɓa ta Mariri Tsamiya, asibitittuka guda uku. Sannan kuma akwai transformer namu da suka dinga samun matsala, shi ya dinga bada kuɗi yana gyarawa.
To kaji Sagir Isa Direba kenan na ɗan jam'iyyar APC.
To Abdullahi, daga karamar hukumar Kumbotson kuma mu tsallaka yankin Fage, inda muka karɓi bakoncin Basiru Chicago Kurna.
Wanda ya shigo yana haƙurƙurtar da 'yan ƙaramar hukumar Fagge kan kalaman da suka ji shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar ya furta, tare da yin kira ga jagorancin siyasar yankin su da lallai su gaggauta ɗaukan mataki a kansa.
Al'ummar karamar hukumar Fagge, wannan maganar da shugaban jam'iyyar APC ya zo ya faɗa, mun san ta tayar muku da hankali, amma ku kwantar da hankalinku, Allah yana tare da mai gaskiya. Mai girma Honorable Yusuf Abdullahi Ata, mai girma Kwamar Aminu Suleiman Goro, lallai ku zajirce ku haɗu da shugabanni waɗanda suke son tsarin ci gaban nan. Amma irin waɗannan mutanen waɗanda ba su son ci gaban jam'iyya, lallai waɗannan mutane ba mu yarda da su ba, a dakatar da su.
Amma shugaban jam'iyya guda ka ce baya kishin ci gaban jam'iyyar taku, anya za a yarda da kai?
To ai akwai zarge-zarge da muka zo da shi. Kaga a baya akwai motar jam'iyya da aka bayar, wannan shugaban jam'iyyar ya zo ya siyar da ita, an neme ta sama ko ƙasa babu ita. Don haka ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Mai girma Ali Babu a gama lafiya, shi ma irin wannan abubuwan ba zai yi jam'iyya ta zama kasuwar tsaye ba. Shugaban dattawa, wayannan abubuwan da ake ba za mu yarda ba, domin nasarar jam'iyya muke nema. Ya kamata mai girma gwamna ka duba wannan abubuwan, domin dattawa sama da mutane 70 sun sa hannu. Kaga ko wannan mutum ɗayan a yi waje da shi, domin akwai zarge-zarge a kansa.
Kaji Basiru Chicago Kurna.
To a yayin da shi Basiru Chicago Kurna yake wannan, shi kuwa Honorable Murtala Bello Ɗorayi, wanda ke matsayin sarkin yaƙin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas.
Zuwa ya ɗauke da saƙon bangajiya biyo bayan wani taro da aka yi a yankin karamar hukumar Gwalan na gangamin mata kimanin 2,000
wanda aka gabatar da shi domin motsa jam'iyyar APC a yankin na Ɗorayi.
Manya-manyan bakinmu da suka ziyarci wannan waje namu, fatan alkhairi kuma fatan sun je gidajensu lafiya. Dr. Khalid Ishaq Iso Dambu mai hawa biyu, ciyaman Gwale wanda ba a taba kamarsa ba, da ɗan majalisa wanda zai yi hawa biyu insha Allahu Kyankyan, wanda shi ma kowa ya sani wanda yake cikin karamar hukumar Gwale ba a taba yin ɗan majalisa kamarsa ba, da kuma ɗan malam jikan malam Bin Zubair insha Allahu ɗan majalisar mu na gobe, da kuma shugaban jam'iyya malamin Umar Kashe Kwabo, na musu fatan alkhairi, da sauran manya-manyan baki da suka zo, MD Printing Press, da iyayenmu mata da iyayenmu maza da waɗanda suka zo matasa, ne musu fatan alkhairi da fatan kuma kowa ya je gidansa lafiya.
Honorable Murtala Bello Ɗorayi kenan.
To Salisu, kafin mu yi sallama bari mu ɗauki wannan sanarwa.
Haka ne Abdullahi, domin ko sanarwa ce da ta fito daga hannun shugaban ƙungiyar Gawuna Garo Organization na ƙaramar hukumar Minjibir, wato Honorable Yahaya Dangote mai walda Minjibir.
Wanda yake cewa a madadin kafatanin 'ya'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Minjibir suna gayyatar ilahirin magoya bayan jam'iyyar ta APC da su fito kwansu da kwarkwatarsu a ranar 16 ga wannan wata domin tarban shugaban ƙaramar hukumar ta Minjibir, Alhaji Sale Ado Minjibir.
Wanda zai dawo daga ƙasar India bayan neman lafiya da ya je tsawon watanni, kuma za a haɗu ne a ofishin ƙungiyar Gawuna Garo, daga nan kuma haɗin guma zuwa filin jirgin sama na Malam Aminu Kano.
Ya ƙara da cewa ana kuma umartar duk ɗan wannan ƙungiya da su taho cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma bin doka da oda.
Wato a yi taro lafiya a ƙare lafiya kenan ko? Yi wasan macijin tsumma.
To da fatan Allah ya bada ikon halarta kuma Allah ya sa a yi taro lafiya a kammala lafiya. Salisu, da wannan barin baka da masu sauraro domin a yi sallama.
To masu sauraro, a madadin shi Abdullahi Lawan Alhatu da muka kasance tare da shi ta cikin wannan shiri, sai raguwar abokan aiki. Ango Ibrahim Isaac ɗan Kwarano da Adam Suleiman, sai ko Umar Suleiman Sagagi da ta tattara mana sauti. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin, ni Salisu Baffayo nake fatan mu sha hutun ƙarshen mako lafiya.